'Yan uwa, da fatan dai kuna nan lafiya. Allah ya ƙara dawo da mu episode 3 na wannan series ɗin, wanda wannan episode 3 ɗin za mu muku bayani da kuma scenario na abin da ya shafi wato ita abu na farko da ya kamata ce ka yi once aka gaya maka coin. Na farko, ka ji mutum ya gaya maka a ga wani project a y y. To da farko, kamar da muka faɗa introduction namu, ba ma so mu ɗauko muku wasu gurare da ake zuwa a ɗauki project tun kafin ma a yi listing nasu, saboda ana samun problem na mutane ba sa iya duba irin wannan project ɗin da dama, ba sa iya duba shi da kyau, sai dai ka ga sun je sun shiga, an zo an wuce musu da kuɗi, su suna jin haushin mutane. To saboda haka muke so mu kawo muku guraren da ya kamata a ce za ka je ka yi research na project a lokacin da project an riga da an yi listing nashi. Wanda na farko, in mutum ya gaya maka ga project, me ya kamata ka fara yi? To abin da ya kamata ka fara yi shine wannan sunan project ɗin za ka ɗauka ka je kan CoinMarketCap ka je ka duba shi ko CoinGecko. Yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauki scenario kamar a ce a misali yanzu muna tare ne, sai a Tijjani ya zo ya same ni ya ce, "A Shamsu, akwai wani project fa mai suna Gala, ya kamata ka shiga, na yi bincike." Zan ce, "Haba, me sunan project ɗin?" Ya ce Gala. Ok, Gala, to shikenan, ba damuwa. To yanzu me za mu yi? Da farko take ya gaya mana sunan project ɗin Gala. Abin da za mu yi yanzu, sai mu tsunduma mu je mu duba yanayin da shi Gala yake, mu je mu ga menene shi Gala nan da ake magana kai, kuma sai mu yi bi shi, mu amfani da mu je CoinGecko mu ga ya za mu fara duba ma menene Gala ɗin tukunna. To wannan yanzu za mu nuna muku yanda za ku yi wannan abin yanzu yanzun nan. To yanzu abin da mutum zai yi, za ka shigo cikin wannan naka, sai ka zo kan browser ka. Da farko sai ka ce a misali, bari mu ce mu fara amfani da CoinGecko. A misali za ka zuwa CoinGecko, a misali CoinGecko gashi nan, sai ka shiga, ya buɗe maka. To kaga CoinGecko ya buɗe maka. To ya kamata ka sani akwai wasu abubuwa wanda ake yi wanda ya kamata a ce in gaya muku kuma still a nan. Wato kamar da kuka sani, Web3 yanzu ya zama wani abun da gaskiya abu ne da ya kamata kowa ya lura da shi. So in ka duba saman nan, akwai wani abu kamar candies, candies ɗin ne ma a nan. So yana da kyau duk mutumin da yake da wannan ka je ka yi register na shi, wato sign up na CoinGecko platform, ka yi sign in nashi, ka yi komai kowane rana, ko da wayanka za ka yi kana karɓa through their app, ka dinga karɓan wannan candies ɗin. Yana da matuƙar fa'ida saboda nan gaba airdrop zai koma sai kana da irin su candies ɗin nan ne za a baka. Yawwa, so kamar yanzu da shike mu ci gaba daga nan muka tsaya. Na farko dai ga abubuwan da ya kamata ku sani a platforms ɗin nan. Akwai inda za ka iya samun ka san cryptocurrencies, akwai na exchanges, ka san wasu irin akwai crypto exchanges, in damuwanka ka san exchanges ne da dai sauransu. Akwai su NFTs, akwai inda za ka koyi crypto da sauransu akan wannan platform ɗin. Akwai portfolios, kamar mutumin da irin kana bin wani project, kana so ka ga me yake ciki, kana da shi kana bin shi, to za ka iya sa shi a under your portfolio. Kuma akwai coins, wanda nan ne za ka ga coins wanda a nan muke yanzu, sai kuke ganin wannan coins ɗin ga su nan kuna gani. Akwai new coins wanda in na clicking za ku ga sababbin coins da suka fita yanzun nan wanda ba su daɗe ba, za ku gan su a nan. Wanda kamar misali in ka duba nan za ka ga akwai wani coin wanda ta fito, sunanta Top Gold. Top Gold dai ta fito bai fi awa 2 da aka yi listing nata a wannan platform ɗin ba. Ga wani mai suna Posh H4D, wanda shi ma P4D kenan, wanda bai kai awa 5, awa 5 ne da suka wuce aka cire wannan project ɗin. So duka dai irin wannan, in kana so ka ga sabon project ma da kanka, za ka yi kana bibiyan su a nan. Wanda in kana so ka san a'a akwai wani project ne suke gaining yanzu, wani project ne suke losing, duka dai wannan platform ɗin zai baka dama. Ga categories kuma na shi cryptocurrency. Wanda kuka sani cryptocurrency akwai su DeFi, akwai su metaverse, akwai da dama wanda bamu sani ba, wanda zan so in ɗan baku yanda abubuwan suke a nan. A misali, kamar yadda kuke gani yanzu, akwai smart contract platform, shine number one, akwai su layer one, akwai su stable coins, akwai su exchange based token kamar irin su BNB kenan da dai sauransu. Akwai kuma centralized exchanges irin su Binance, su ga su nan dai da yawa, duk centralized exchanges dai ga su nan, su ma suna nan. Duka dai ga su nan, duk wannan categories ne da ya kamata a ce ka san da su. Akwai su NFT, akwai su governance, akwai su ETH2 staking, akwai metaverse, suna nan da yawa, sun kai 100, sun kai 100. Ka gan su nan, dukkan su nan suna da yawa, wanda abubuwa ne da ya kamata a ce dai duk za ka yi exploring nasu da kanka. Amma damuwar mu shine yau za mu zauna ne akan coins. Eh, an gaya mana akwai wani coin, to me ya kamata mu yi? Take muna kan coins, Sai mu zo nan gurin da kuka na sa wannan gurin kenan, sai ku ga sun rubuta an mana magana kan Gala. To za mu duba menene Gala. Gashi nan muna shiga Gala, kaga akwai Galaxy, akwai, amma wannan project ɗin sunansa Gala. To shi yasa gashi nan na sa Gala, ga sunan project ɗin ya fito. Sai na yi clicking nashi. Ina clicking nashi zai bani basic information. Amfanin shi wannan platform ɗin kenan, zai baka basic information da kake buƙata ka sani, kuma duka daga nan ne za ka yi ta tafiyan duk wani abu da muke so mu nuna muku. Na farko ga information a nan kamar da kuke gani na coins ɗin nan, komai da kake buƙata akan coins ɗin nan. Wannan gurin shine kaman kai kamar a ce maka tumbin giwa kenan, eh, saboda komai na nan ne, sai dai kai ne zaka zauna ka duba. Wani ya ga ya buɗe kawai damuwansa kawai zai duba abu ɗaya ne, amma akwai abubuwa da dama a nan wanda za mu bibbi su daki daki mu dudduba muku shi ku gani. Wannan dai shine platform na CoinGecko, wanda ga graphs yana nuna maka yanayin da farashin da ya tashi da dai sauransu dai duka. Yana da matuƙar fa'ida, yana baka statistics na shi menene wannan coin ɗin yake da wasu information a nan wanda duka za mu dawo kansu mu zo mu ƙara yin magana a kai ɗaya bayan ɗaya. Akwai information section kamar da kuke gani, zai baka basic information, ga contract address ɗin, ga website nasu, ga blogs nasu, ga wani explorer yake, wani blockchain ne zaka gani, a yana Etherscan ne, yana BSC scan ne, yana kowane irin scan ne zaka gani. Ga communities nasu gaba ɗaya, za mu zo mu duba su ɗayan bayan ɗaya. To me abin da nake so mu gane, the first thing da in aka ce maka coin, zaka iya zuwa nan ka duba. Kuma bari mu shiga shi ma ka duba, ko kuma bari mu shiga Coin Market Cap mu ƙara duba shi ma mu ga ya Coin Market Cap ɗin yake. Kaga mun duba CoinGecko ne, yanzu za mu shiga Coin Market Cap wanda gashi nan yanzu muna ƙoƙarin mu shiga. Okay, sorry, na buɗe wani account wanda ba shi ba. So yanzu za mu shiga ita asalin Coin Market Cap ɗin wanda ga ta nan, Coin Market Cap ɗin kenan. Ita ma ka ganda kun ga yanda platform ɗin yake, kusan iri ɗaya ne kawai dai, suna ne dai da kuma wasu, kowa na da irin matrices ɗin da suke amfani da shi su yi listing na project. Wanda shi ma kun ga ga cryptocurrencies, ga recently added, wanda in dai yanzun nan kana so ka san wani project ne aka haɗa yanzu, bari mu yi clicking, zai nuna mana project ɗin da aka haɗa. Kun ga shi ma wannan bai daɗe da aka sa shi ba, wannan 2 hours ago kenan, mai suna menene? Liquid staking derivatives. Kar ku manta mun ga wannan project ɗin, ba ku manta ba mun gan shi a wancan exchange ɗin, gashi nan shi ma a nan, shi ma 4 hours ago suka yi listing nashi. So dai da daman su dai za ku ga ga project dai kala kala dai a nan su ma wanda an yi listing nasu bai fi awa kaza kaza ba duka dai. Shi ma ɗin na kamar da kuka ga wancan ɗin. So shi yasa in muka riƙe waje ɗaya muka muku bayani a kai, in Allah dai zai zama kamar mun muku bayani ne a kan duka abubuwan kawai gaba ɗaya. To wannan dai su ne abubuwan shi ma ɗin za ku duba. Yanzu a nan za mu zo kan ga, in ba ku manta ba kamar da na gaya muku, akwai abubuwa da dama a cryptocurrencies ɗin, ga su nan dai duka, ga categories. Shi ma wani irin abu kake nema za ka iya shiga categories ka buɗe, zai nuna maka ga su DeFi, ga su waye, ga su nan dai duka, ga cryptocurrencies, ga metaverse, ga waye, duk dai ga su nan. So muka shiga cryptocurrency a misali, a nan cryptocurrency ne, za mu zo sai mu yi searching na wannan Gala ɗin. A misali muna sa Gala, kun ga gashi nan shi ma yana nan. So project ɗin da ka ga an yi listing nashi a Coin Market Cap, aka yi listing nashi a CoinGecko, to shi ma wani abu ne da zai ƙara nuna maka cewa eh, akwai shin a project zai iya yin kyau. Wanda su ma kun duba ga information section nasu a nan, ga email na sorry, website nasu, ga explorer ɗin Etherscan ɗin, ga kuma community nasu, ko ba haka ba? So all these things, ga chart in kana so ka duba wannan abubuwan kamar da na muku bayani, kamar wancan ne, ga price nasa, ga komai, ga graph nasa shi ma, wanda kuma insha Allahu duka za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ga menene suka ƙunsa da dai sauransu. Wannan dai a taƙaice shine abin da ya kamata a ce mutum tun dama ya fara yi a lokacin da aka ce maka ga project. Ana ce maka ga project, to ba wai kawai zaka shiga, a'a, the first thing sai ka fara duba an ma san da su kuwa. To kaga duka wannan abubuwa ne da zai nuna maka. A misali wannan suna da abin da ake ce ma watch list, wanda akwai mutane yanzu sama da 500,000 suna kallon wannan project ɗin, suna bibiyan wannan project ɗin duk inda yake zuwa. So wannan duk abubuwa ne da zai ƙara baka dama ka ce a to wannan take har mutane suna bibiyan project ɗin nan ma fa project ne fa mai kyau, dan duk abin da mutane suka sa ido a kai to akwai alkhairi a ciki. So yanzu dai mun fara samun na farko, mun samu daga information ɗin da muke nema da komai da komai, wanda daga nan ne yanzu za mu zo mu je mu yi personality check, wanda amma wannan zai zo mana a episode na gaba, amma still za mu ci gaba ne daga inda dai muka tsaya ɗin nan. To da fatan kun ji daɗin wannan videos ɗin namu. Muna matuƙar muna sa kyakkyawan niyya da kuma nufin cewa insha Allahu Wannan video ɗin zai taimaka muku ku iya shiga CoinGecko, kuma ku sani cewa a CoinGecko da CoinMarketCap akwai information da dama da za ka iya samu. A video namu na gaba, wanda shi ne zama episode 4 kenan, za mu shiga abin da ake cewa personality check na project, mu duba personality na masu project ɗin da kuma abubuwa da dama. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu har zuwa ƙarshen wannan series ɗin namu. Mun gode sosai, sai mun ƙara da ku a episode na huɗu.